Ka lahira. Mu yi gaba, sai tambaya ta 28 shine sai ce, to ina sunan sahabban manzon Allah?
Allahu akbar.
To kenan mi Allah yake gaya maka? Annabin yana da sahabbai. Karanta mana sahabbai. Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Allazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Ya isa. Kenan Allah ba ya kawo sunayen manzon Allah a matsayin sunayen sahabbai su ne za a faɗa a je aljanna, ko faɗin sunayensu yana daga cikin sallah ko azumi ko zakka ko wani abu na ibada ba. A'a, halinsu ne Allah ke gaya maka dan kai koyi. Kaji daga cikin halin sai Allah ya ce ruhama'u bainahum, masu tausan junansu ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ga Fir'auna ga sunan shi cikin Qur'ani, Hamana ga sunan shi, Qaruna ga sunan shi, amma duk wuta za su fa.
Duk wuta za su.
Kuma su ga kafiran da suka yi tare da manzon Allah suka san sahabban, za su san kowane sahabi ma ba sunan ba, a ido ma in sun ga sahabi za su ce wannan yana daga cikin sahabban manzon Allah, wannan yana daga cikin sahabban manzon Allah. Amma kuma waɗanda suka san sahabban nan, tunda kafirai ne, ba su yi imani da Allah ba, wuta suka yi.
Gaskiya ne.
Kenan sanin sunayen bai daga cikin sharaɗi shine na ibada. Ka gane wannan da kyau, ka riƙa bambance abu na ibada wanda Allah ya ce a yi da kuma abun da bai daga cikin ibada.
Gaskiya ne.
Sai ya ce to.